Tsiyar ƙungiya da kungiyanci. Kana ita ƙungiya takan kange magoya bayan ta ne, ta sa su wani cycle, wani da'ira. Ba hali ka fita, an kange ka. Iyaka abin da kake samu kawai karantar wanda hayaniyar wannan ƙungiyar. Ai yadda suka kange magoya bayan su, sun hana su saurari wasu malamai, sun hana su ɗauki wata fahimta. Yadda suke tafi da su a jahilci, haka suke karantarwan ƙungiyarsu. Kaga wannan cin amana ce ko ba cin amana ba ne? Kai, wala duk wanda bai zama dan ƙungiya ba, wala ka gode ma Allah. Ku ce alhamdulillah. Wala in dai baka ƙungiyar wani ƙato, wala ka gode ma Allah. Kai kawai sunnan manzo Allah kake bi, kuma daga bakin kowa zaka ɗauke ta. Wala ka samu bi, an mai da su bayi, an mai da su wawaye, an mai da su gabaye. Ga sunnan manzo Allah kana gani, ka bari ka ɗauki wani maganar banza da wani ƙato wanda ba aya ba hadisi a ciki. Ana cin amanan al'umma. Cin amana ne wannan wallahi. Ka hana mutane ɗaukar sunnan manzo Allah, ka hana su aiki dan kai ka samu ka kange jahilai da sunan ƙungiya, da sunan ƙungiya. Manzo Allah ya ƙungiya ne? Sahabbai sun yi ƙungiya ne? Kungiyan banza, shegiyar aba marar dalili ƙungiya. Da ita ake cutar da mutane, da ita kuke zuwa kuke neman kuɗi wajen 'yan siyasa. Shugabawa ne, shugabawa ne, bibi gidan gwamna, bibi gidan shugaban kasa, bibi gidan dan majalisa, bibi gidan wani. Suna neman kuɗi da ƙungiya. Banzan abun banza, ƙungiya shegiya marar uba. Wallahi ne abun yakan ban mamaki. Mutum yana iddiyayin sunna kuma yana ɓadda mutane. Kana hana su bin sunna saboda ƙungiya da ƙungiyanci, dan ka bambanta kanka da ɗaya ƙungiyan A da B. Ga abu ya tabbata suna, ka hana magoyan ka bi, su kuma dabbobi suna bin ka. Wallahi za ku haɗu da Allah, wallahi za ku ba da. Ai mutuwa tana zuwa. Yau ba Dr. Ahmad ya mutu ba, kuma za ku mutu, za ku koma wurin Allah, za ku faɗi abin da kuka yi. Kun ci amanan manzon Allah, kun ci amanan sunna. Abu ne tabbata kira hadisi mai idda suna waye ki, kuma wai yana jin haushin ma mai yi, har ma zai iya ce maka bar mana masallacin mu, kaga wancan masallaci je ka shine naku. Wallahi kuma ɗalibi na wallahi haka ya gaya mini. Wallahi wani yaro ya ce a Gombe, anan wani bawan Allah ne anan yake a anguwan nan, ya koma Gombe, dan Gombe ne. Da Allah ya jarabe da ya je anguwa sai ya samu waɗannan masu ƴan wannan ƙungiyar su ne suke da masallaci a wurin. To a gwargwaron karantarwar mu, mu ba mu hana ka je ka bi wani sallah ba. Sai ya je yana bin su. Da ya je ji satin Isra'ila sai suka kira shi, suka ce kai, mu masallacin mu ba a mana wannan, mu ba a mana wannan. Sai kaman bai ji ba. Washe gari da ya zo tattara suka wurga shi waje. Wala da bakin sai dan Gombe ne, Allah abin da ya gaya min kenan, ce a'udhu billah, a'udhu billah, mutanen nan batattu ne. Kuma wala son zuciya ya kawo haka. Sai yasa ni wallahi kullun na daga hannu in gode ma Allah da ba na ƙarƙashin kowace ƙungiya a duniya nan. Ba wani ɗan ƙungiyar da isa ya ce mu yi kaza bar kaza, ko ya aiko min da sakiwila kawai daga can, ba aya ba hadisi, kawai ana umurta na ne wani abu, wallahi babu shi. Sai da zana zama hurran dalik, alhamdulillah da wannan ni'ima. Yau ko ɗan ɗariƙa ya faɗi hadisi, in na tabbatar da gaskiya yake yi, wallahi nakan ce gaskiya ne. Wallahi kai wani lokacin nakan ji karatu wasu yan bidiyoyi, in ya zo kan gaskiya, ni ban san ma lokacin da naka cewa ka faɗi gaskiya. A da adalci kenan. Ya za kullum muke addu'a, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantanta.